لمن انتسب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 1 ga watan Jimada Ula, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. A za mu tashi inda Mala ya ce babu sani. Har yanzu dai muna cikin kitabu Tahara. Mala ya ce babu sani, babe na biyu, fil aniya wa fihi iddatu masail. Babe na biyu da zai yi magana akan waton kwanon da za a ɗibi ruwa da shi a yi arwalla, ko ka ce ƙoƙon da za a zuba ruwa gare shi a yi arwalla, wani iri shari'ar musulunci ta yadda. To wannan babe da malam ya kulla, sai malam ya ce al'aniya hiya al'awiya allati yuhfazu fiha alma. Idan aka kawo kalimar aniya, ya ce hiya al'awiya, ita ce wato mazubi, allati yuhfazu fiha alma, wadda ake kiyaye ruwa a ciki, mazubin da za a zuba ruwa don a kiyaye shi, wa ghairuhu, da waninsa. Ma'ana mazubin da za a zuba ruwa a kiyaye ko wani ruwa, ana iya sa ruwa, ana sa wani abu. To yanzu hukuncin wannan kwanon da zaka aje ka yi arwalla da shi ko koko, malace sawa'un kanat min alhadidi aw min ghairihi. Sawa'un daidai na kanat min alhadidi aw min ghairihi, wato ta kasance ta karhe shi kwanon ko wani ƙarfe na, ma'ana ko da ƙarfe an kai ko da hwata ko da wani abu, in dai an yi shi a matsayin mazubin da za a zuba ruwa, to akwai hukuncin shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akai. Wal asalu fiha al ibaha. To dukkanin kwanunnuka ko huhukka kokuna da za a yi amfani da su don a yi arwalla ko don a yi wanka, duk wani abu da za a amfani da shi na koko, to asali a ciki shine halacci. Ma'ana kamar ka ce ya halatta ga kowane koko, sai abin da shari'a ta yi istisna'i ta ce banda wani. To ina dalilin da ya nuna umumi na cewa wal asalu fiha al ibaha, asali a ciki shine halacci? Mala ya ce li qaulihi ta'ala, don maganar Allah maɗaukaki. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Idan yayi magana to bai ce ma mallan wani ya ce, don maganar mallan wani ya ce surutun banza na. A'a, mi Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce. Karkashin maganar Allah da maganar manzon Allah sai a ce eh, to ƙarƙashin wannan maganar ga abin da malamai suka faɗa, don su ko su za su yi mana bayanin da za mu gano meye wannan magana take nufi. Kuna fahimta? Sai ya ce li qaulihi ta'ala, don maganar Allah maɗaukaki da Allah ya ce huwal ladzi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wannan da ya halitta muku duk abin da yake a cikin ƙasa baki ɗai. Summa stawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah ya ce shine wanda ya halitta muku ma fil ardi jami'a, dukkanin abin da ke ɗai. Kenan shahid a cikin ayar, mala yayi muna iktibasi, Allah ya halitta muku duk abin da yake a cikin ƙasa, ma'ana duk abin da an kai a bayan ƙasa, dabbobin ni'ima, kayayyaki da za ku yi amfani da su ku rayu, Allah ya yi su ne saboda ku. Shine huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila samai, ay thumma qasada ila sama, thumma tunda istawa ta yi ta'addi da mi da ila, Allah ya nufaci sama, fasawwahunna sab'a samawati, ya daidaita su sammai guda bakwai, wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah masani na ga dukkanin komi. Kenan shahid a cikin ayar, Allah ya halitta muku dukkanin komi, ma'ana na bayan ƙasa, abin da an ka halitta an halitta shi don ku, don amfanin ku. To kenan ba za ka yi istisna'in wani abu ba sai abin da ita ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah ya ce banda kaza, banda kaza. Don shi kaga saboda gogewar wannan malamin sai ce al-asalu fiha al-ibaha, asali halacci missa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Don haka yanzu duk abin da za a ce banda kaza, banda kaza, to yanzu istisna'i na an kai na wasu ɗaiɗaikun abubuwa, kamar a ce duk wanda a cikin masallacin ga an ba shi naira miliyan kaza, banda wane, banda wane, banda wane, sai a ce wasu ƴan ɗaiɗaiku na an kai suwa. Kenan duk abin da a haramun ɗan kaɗan na, abin da a halal shi an mai yawa. Don shi a ko ina za ku ga za a ƙidindina abin da shi a haramun, amma abin da a halal sai a yi mi? Sai a bar shi ƙofa buɗe. Wa ahallallahu al-bai'a.
Wa harrama riba. Allah ya halattar da cinikayya, kowane irin ciniki ya halatta. Sai Allah ya ce wa harrama riba, Allah ya haramta riba. To mecece riba? Sai manzo Allah ya zo ya faɗi riba, abu kaza riba na, abu kaza riba na, ɗaya ɗaya ku wasu cinikuka da shari'a ta hana, sai an ka bar saura ƙofa buɗe. Mala ya ce mas'alatul ula, wato mas'ala ta farko a cikin wannan bayanin babin da mala ya ce babu sani fil aniya wa fihi iddatu masail. To tunda an ce akwai mas'aloli da yawa, sai ce mas'alatul ula, mas'ala ta farko, isti'malu aniyati zahabi wal fidda, amfani da ƙoƙo kwano na zinariya da azurha wa ghairihima, da wasu waɗanda ba su ba, fi ɗahara, a wurin tsarki. Me ya hukuncin mutum ya sa a kawo mai botiki ko wani baho ko wani abu wanda zai yi amfani da shi, ko buta ta zinariya ko ta azurfa, don ya ci gaba da amfani da ita don tsarki, kamar arwalla, kamar wankan janaba da sauransu? Me hukuncin wannan? Me hukuncin mutum ya sa a yi mai baho na wanka a toilet ne amma na zinari? Me hukuncin mutum ya sa kanun honho ne na zinari? Me hukuncin su? Sai malam yake cewa mina nan yajuzu isti'mal, shine yajuzu isti'mal jami'il awani, ya halatta amfani da dukkanin kohohukka, kokuna da za a sanya ruwa a yi arwalla ko wanka. Kuna fahimta? Fil akli wa shurbi wa sa'iril isti'mal. Ya kuna fahimta? Ya halatta a yi amfani da ƙoƙo, kwano ko daro ko wani abu da za a yi wanka, za a ci abinci ko a sha abin sha da dukkanin amfani, ya halatta idza kanat tahira mubaha, wato idan ta kasance wato mai tsarki kuma halacce. Duk wani koko, duk wani kwano ya halatta a yi amfani da shi in yana da tsarki kuma wannan abin halat ne. To taya muka gane halat na? Taya muke gane yana da tsarki? Yace walau kanat samina, ko da tana da tsada, ko da tana da daraja, li baqa'iha alal asali, saboda wanzuwarta akan asali. Wani asali yake nufi? Sai ka koma can ayar da ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Kenan duk wani abu da za a yi amfani da shi don a ci abinci ko a sha abin sha, ya halatta a yi amfani da shi, walau kanat samina, ko da tana da tsada. Nan wani fiqihu ne malam yake son ya kusanto ma da shi nesa. Zaka cimma an yi magana komi ya halatta a yi amfani da shi, sai a ce banda kaza, banda kaza. Kamar mi? Sai a ce banda zinariya, banda azurfa. To wai miye illatul hukum da tassa an ka hana amfani da buta ta zinari ko kuma kwano na zinari? Ma'ana yanzu a sa ma abinci ga langa ta zinari haramun na, a sa ma abin sha ga kwano na azurfa haramun na. Me illa? To wurin gano meye illa nan ne ake fahimtar to in kaza a illa, to saboda kaza. To sai malam yana son ya roshe ma fahimtar malaman da suke cewa asali abin da yasa an ka hana saboda darajarsu, saboda darajarsu. Don haka in an ka barka kana amfani da kwanon zinari ko na azurfa ka ci abinci ka sha abin sha a ciki, to za a sa kiyayya tsakaninka da talakawa. Wani ya ga gashi bai karya kumallo ba tun da sahi hammar ya ci, ga ka kuma an kawo ma plate na abinci da kwanon zinari, wanda shi dan kwanon ya ishe shi jari. Suka ce to saboda daraja, sannan kuma kai mai kuɗin a rage ma takama, a rage ma jiji da kai, a rage ma izza, wannan yasa an ka hana. To in wannan yasa an ka hana, to kenan duk wani abu wanda yake makamancin zinari ko wanda ya zinari, min babi aula shi ma ya zama haramun. To yana son ya ce ma, tunda ya ce ma walau kanar samina, yana son ya nuna ma ba don tsadar zinari ko daraja ta an ka hana ka ci abinci ciki ba. Don akwai abin da ya fi zinari. Misali yanzu diamond, kuna fahimta? Ai kaga wata mada ce, kuna fahimta, wadda tana da mi, tana da daraja, kima sosai. Yanzu me hukuncin cin abinci cikin kwanon da an kai shi da diamond? Kuna fahimta? Me hukunci? To shine nan malam da ya ce walau kana samina li baqa'iha alal asal wa huwa al ibaha, kamar ka ce to saboda wanzuwarta ga asali, ya ce wa huwa al ibaha shine halacci, asali halat ne, sai ka kawo mana nassin da ya hana ayi amfani da shi. Sai ya ce ma ada aniyati zahabi wal fidda, amma dai bayan wato kwano ƙoƙo na zinariya da azurfa, su ɗaya an ka hissuwa. Ma'ana ya halatta a yi amfani da kowane kwano, kowane abu a yi amfani da shi in bancin kwanon zinari da na azurfa, su ba za a ci abinci ba, ba za a sha abin sha ba. Fa innahu yahrumu al-akli wa shurbi fihima, ya haramta a ci abinci ciki, ya haramta a sha abin sha a cikin su, khasa keɓantacce, keɓanci kenan banda wasunsu. Zinariya da azurfa, ka ce duk abu kaza ya halatta a ci abinci ciki, amma banda kwanon zinari, banda kwanon azurfa, su ma keɓance, duna sa'ir istimal, ba da sauran amfani ba. Nan wata Wata fahimta ce da malam yake son ya kusanto ma da ita. Wato yana son ya ce ma asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a ci abinci cikin kwanon zinari, ya hana a ci abinci cikin kwanon azurfa, ya hana a sha abin sha cikin kwanon zinari, ya hana a sha abin sha cikin kwanon azurfa, amma sha ya hana da ci, bai hana wanka ba, bai hana arwala, bai hana wani abu ba. In ka ce ya hana a yi wanka da kwanon zinari, to yanzu wata da'awa ta kai ana son hakawo dalili. Wannan fahimta ce da wasu daga cikin dakkan malamai irin mazhabin Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi suka ce ya halatta a yi wanka, a yi arwalla, duk da waɗannan ya halatta. Yana nan ko malamai sun kawo, Imamu Shaukani a Nailul Awtar ya kawo, ya ja dogayen bayanai akan wannan. Amma fa tare da haka, kamar babban sharhin da Imamu San'ani yawa Bulugul Maram, Subulus Salam, shi ma ya kawo maganganu akan wannan. Amma kuma kakkamance akwai dakkan malamai da suka ce sam, ba haka abin yake ba, kamar Ibnu Hajar al-Asqalani a Fathul Bari ya ja dogayen maganganu, a Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin littafi ne Zadul Ma'ad ya kawo maganganu akan cewa a'a, dalilin da yasa an ka hana ci da sha wannan yana cikin dalilan da an ka hana sauran amfani. Yace wannan shine abin da ake tsotsowa ga ilimi. To wai da mi sun ka dogara? Suka ce duk sadda an ka ce misali Allah maɗaukake ka ce innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nar. Innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman, waɗannan da suke cin dukiyoyin marayu saboda zalunci, haka kawai ka ci dukiyar maraya bisa ga zalunci, sai Allah ya ce innama yakuluna fi butunihim nar, abin sani kawai suna cin wuta ne ga cikkunansu. Mi Allah ya hana? To me hukunci wanda ya ƙone dukiyar maraya? Kuna fahimta? Suka ce to yanzu da manzon Allah ya ce la tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda, kakku sha abin sha cikin kwanon zinari da na azurfa, to da wanka da arwalla da duk wani amfani ya shigo. Kuna fahimta? Waɗancan malamai su ko me hujjarsu? Sun ka ce a'a, yanzu cewa da wanka da arwalla da wani amfani ya shigo, yanzu ku kun ka faɗi haka, ba manzon Allah. Shi dai manzo Allah ce la tashrabu, kakkusha, fi aniyati zahabi wal fidda, a cikin kwanon zinariya ko azurfa, wala ta'kulu fi sihafihima, kakkuci a cikin langunan su. Ci da sha ya hana. Yanzu da kacce ya hana arwalla, ya hana wanka, kawo zo faɗa mana inda ya hana. Kuna fahimtar? To ayyuhum arraji, duk da yake ba tarjihi zan yi ba, saboda abin da nika ya kamata mu canza tsari, ya zan in mun karanta babe mu ɗauke shi sai mun ƙare. Idan muka ƙare shi, sai idan muka zo karatu, maimakon mu shiga wani babi, sai mu tattauna dukkanin masail na wannan babin yadda muke da hili isasshe. Abu kaza da mun ka karanta, kaza da sun ka ce ga dalilansu, kuma ga abin da sun ka dogara, waɗanga kuma ga abin da sun ka dogara, kuma ga rajihin zance bisa ga abin da ya fi ƙarfi a fahimtar sahabbai da tabi'ai. Waɗannan tsararrakin guda uku waɗanda Allah Maɗaukaki ya yi mi, Allah Maɗaukaki ya yi yabo gare su, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinjina gare su. Allah ya sa mu gane. Don haka dai yanzu malam yake cewa mi? Yake cewa ci da sha keɓance su an ka hana, duna sa'iril isti'mal, banda sauran amfani shi ba a hana ba. To wai kamar ka ce to malam, kai da kace ci da sha su ɗaya an ka hana banda sauran amfani, ina dalili? Yace li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, don maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya ce la tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda, kakku sha abin sha cikin kwanon zinare ko na azurha, wala ta'kulu fi sihafihima, kakku ci a cikin langunansu, fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Fa innaha lahum fid dunya, su kwanon zinari da na azurfa nasu ne a nan duniya, su suwa? Mushrikai. Wa lakum fil akhirah, ku adda su lahira, kayan su na. Waɗancan malaman suka ce tunda manzo Allah ya ce fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah, to kai ana nuna ma babu ka babu amfani da shi gaba ɗai, nasu na su mushrikai, bar musu abin su. Zinarin duniya da na lahira suna ɗaya ya haɗa su, suna ɗaya ya haɗa su, amma kai ka san ba gudana ba, ko kusa ba su yi kama ba, sai dai a faɗa ma don a kusanto ma da wasu abubuwa. Kuna fahimta? Mala ce wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wace magana? Manzon Allah ya ce allazi yashrabu fi aniyatil fidda innama yujarjiru fi badanihi nar jahannam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce allazi yashrabu fi aniyatil fidda, wanda duk kaga yana shan.
Kuna fahimta? Abin sha a cikin kwano na azurfa. Sai annabi ya ce innama yujarjiru fi badanihi nar jahannam. Kawai yana kwankwadar wutar jahannama ne a cikin ciki ne, ka ɗauka wuta ce yake ci. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan suna cikin abin da ake kira ahadisul wa'id, hadisai da annabi ke narkon azaba, ya ce wanda ka ga yana kaza to kawai ka ɗauka kaza ne yake ciki. Saboda mi? Don a tsoratar da kai. Ma'ana yanzu babu bambanci in ka ga mutum ya ɗauki kwano na azurfa yana shan abin sha, to ka ɗauka wuta ce yake ci. Kuna fahimta? Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane sai ya zo ranar alkiyama baya da mi? Baya da naman huska. Ma'ana yanzu ga huska ce tana nan lafiya lau, amma ko da za a tashi ranar alkiyama mi zai yi? Zai tashi babu huska. Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ka roƙon mutane don ya tara, ba buƙata ta kama ba don ya tara, innama yas'alu jamran, kawai yana roƙon kyankashin wuta na. Ma'ana inda zaka azamai to wuta ta ka azamai. Sai manzo Allah ya ce ko ya takaita ko ya yawaita, an dai faɗa mai ko menene yake. To shine ma'anar na allazi yashrabu fi aniyatil fidda, wannan da kaga yana shan abin sha da kwano na azurfa, inna ma yujarjiru fi badanihi nar jahannama, kawai wutar jahannama ce yake kwankwada. To kai ba sai wai ka gano me illa da ta sa an ka faɗi haka ba. Manzon Allah ya ce wutar jahannama ta, to ka yadda kawai idanu ruhi ba tare da neman shawarar kowa ba. Allah ya sa mu gane. Fahaza mala ya ce wannan hadisi da mun ka karanta nassun ala tahrimil akali wa shurbi, nassi ne daga bakin manzon Allah akan haramcin ci da sha duna sa'iril istimali, amma banda sauran amfani. Kawai hadisi ya hana ci ya hana sha, fadalla ala jawaz istimaliha fi tahara. Mala ya ce to tunda annabi ya tsaya ga ci da sha, wato wannan ya nuna dalili akan mi? Akan amfani da su ga sauran abubuwa da ba ci ba sha ba. Shi dai annabi ga abin da ya ce ka ayi. To yanzu kai in ka ce ban da shi hadda kaza ka ayi, to yanzu ba annabi ya kwaɗi ba. Kuna fahimtar abin? Wannan hayo am, hani na gaba ɗai wanda an kai ya tanawalu la'ina al-khalis, yana kuma ɗaukar kwano wanda a tsintsa da zinari an kai shi ko da azurfa. Kuna fahimta? Ma'ana hanin da an kai wanda an ka hana gaba ɗaya, allazi ya sharabu fi aniyatul fidda. Kuna fahimta? Wanda kun ga yana shan abin sha a cikin kwano na azurfa, to yana nuhin azurfa tsantsa ba tare da garwayi ba. Sai malam yake cewa au mumawwah, ko wadda anka yi mata henti da azurfa. Yanzu ba da azurfa an kai ba, ita mumawwaha ta abin da an kai da wani abu an kai ta, sai an ka kawo zinari an kai mata henti, ko an ka kawo azurfa, ma'ana gaba ɗaya an ka shahita. Kaga asalin abin da a kwanon ba azurfa ta ba, ba zinari ba, amma an shahi. Kuna fahimta? Shine au mumawwaha biz zahabi aw al filla, ko wadda an ka wa shahi an kai hente ta da zinariya ko da azurfa. Au shine aw allazi fihi shay'un min zahabin wal fidda, ko wadda a ciki akwai zinariya da azurfa, ma'ana an garwaya abin an ka hada da mada ta zinari ko azurfa, ko wadda an ka wa henti da zinariya ko azurfa. To yanzu su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mi? Su annabi ya hana a ci ciki ko a sha ciki. Kenan yana son ya gwada ma zai kawo ma wani hukunci wanda idan azurfa wani abu an kai da ita, ba garwaya abin an kai ba, an ka hada da ma wata mada an kai kwano, sannan ba henti an kai mai ba, kamar ɗan ɗunki na an kai gehe wanda kamar ƴar sarƙa ta, to ana iya amfani da wannan saboda wasu dalilai daban, tunda hadisan manzon Allah haɗa su akai sai a ba su hukunci guda. Mala ce mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, hukumu isti'malil ina'i almudabbab, wato hukuncin amfani da kwano wanda an ka ɗunke shi dami bizahabi wal fidda, an kai mai ɗori da zinariya da azurfa. Ma'ana kohi na ya kare, sai an ka samu ƴar sarƙa, sarƙan nan ta azurfa ta, sai an ka ɗora, ya zan in za a ɗibi ruwa da kohin, sarƙar da za a riƙa ta azurfa ta, ko in za a ɗobi ruwa da kohin, sarƙar da an ka jona shi da ita ta zinari ta. Kun ga ba da zinari an ka haɗa an kai kohin ba, kohin ba na zinari na ba, ba da azurfa an ka haɗa an kai kohin ba, kohin ba na azurfa na ba, a ɗunki an kai wani wuri ya dare sai an ka jona da wannan azurfar. Mala ce in kanat adab min zahabin haruma isti'mal, idan ya kasance ɗunki na zinari na, haruma shine haruma isti'malul ina, haramun, ya haramta a yi amfani da mi? Da wannan kwanon mutlaqan. Kaga abubuwa guda biyu dama, da zinariya da azurfa an ka hana ko? To in zinariya ta an kai ɗinkin kohi da ita, ita zinariya an hana alal idila, shine mutlaqan gaba ɗai. Don mi? Liduhulihi tahta umumin nas, saboda shiga tai Cikin umumi na nassi. Amma in kanat ad-dab, wato dunkin da an kai in ya kasance min al-fidda, da azurhana, wa hiya yasira, kuma azurha ta zama yak kadan, fa innahu yajuzu isti'mal al-ina'i, ya halatta ayi amfani da kwanon. Sun ya kai ya raba ma da zinariya da azurfa. Idan zinariya ta shiga cikin umumin hadisi, amma in azurfa ta ya zan kaɗan an kai amfani da ita an ka jona kohin, to yana so ya ce ma to an samu wasu hadisai kuma da sun ka hishe ta. Kenan ko da an yi umumi, sai ka ce akwai tahasisi. Tahasisin nan kuma ya taƙaita ga azurfa banda zinariya, tunda ba mu samu wani nassi da ya tahasisin ita zinariya ba. Zinariya tana nan alal umumi, amma azurfa an samu tahasisi. To ina inda an kai tahasisin? Sai ce li hadisi Anas bin Malik, saboda hadisin Anas dan Malik. Kala Anas dan Malik ya ce in kasara qadaha Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kohin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kare, fattahaza makana sha'bi silsila min filla, sai Annabi ya riƙi gehen inda ya kare ya sanya azurfa. Kuna fahimta? Ya zama da shi an ka jona kofin, sai Annabi ya sa. Sawar Annabi a jona kofin da azurfa yana nuna al'ibaha, ya halatta kenan. Don da bai halatta ba, manzon Allah ba zai yi ba. Yin manzon Allah ya nuna sauran mutane yanzu suna iya yin wannan, don sun ga ya kare, Annabi ya sa shi ya yi amfani da shi. Wannan ya nuna ma an yi istisna'in mi azurfa in ya kaɗanta wadda an kai ɗinki da ita an ka jona abu. Sai ma ya ce mas'alatu salisa aniyatil kuffar, wato matsala ta uku shine kohi na kafirai. Yanzu kun ga duk abin da malam ka son ya kai ka ya ɗaukan ma cewa azurfa da mi da zinariya, su waɗannan sun hita ciki, ba a amfani da su. Amma malam sai ya ce ma banda sauran amfani kamar wanka, kamar arwallah ana yi, wanda nace muku matsala ce khilafiyya bainal ulama. To sai malam ya ce kwano na kafirai. Yanzu an ce kafirai an game gaba ɗaya, yan ana son a ware sai a ce ahlul kitab. Kuna fahimta? Su ma mina na kafirai na da yanzu an samu yan shahe-shahe masu cewa ba a je musu kafirai, sai mu ce muna ba haka shi Allah ya ce kafirai na, eh, ko Allah bai kafirta su ba? To duk ji ana wani shahe-shahe, wannan kurumbudi na ayoyin Qur'ani ba su ɗauka kowane irin kurumbudi. To amma in ana son a bambanta ma shine idan aka ce waɗanga Ahlul kitabi na, akwai wasu hukunci hukunci da Allah ya keɓance su da wannan hukuncin, wanda shi ɗaya san hikima. Kai baka san meye hikimar ba. Kamar mi? Kamar auren matansu. Mu ba za mu auri matan mushrikai ba, amma kuma ya halatta ka auri matarwa matar ahlul kitab, yahudiya ko ba nasariya, ya halatta ka aura. Amma wanda take mushruka to bai halatta ka aura ba. Me yasa? Annabi bai faɗa muna ba. Don haka sai ka tsaya haka nan kawai. Allah dai ya ba da umarni a yi, to in sharaɗin ya kama ka na ka auri matansu, to ka aura. Amma tsayawa tambatowa haka tambaya, shi wanda ya aiko bai faɗi abin da ya sa ba, wanda an ka aiko ya bayanin bai. To don haka wato in manzon Allah ya faɗi illa, to shikenan. In bai faɗi illa ba, to tahiya lalabi lalabin sai ka hito ma mutane da illar, zaka iya canza ma'anar maganar manzon Allah zuwa wani abu. Shi dai ya fi kowa sanin. In ana son a san illar, to shi zai hito ya bayani ya ce saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. To tunda bai ce ba, kawai ya ce ayi kaza, shikenan sai ku yi. Don haka mala ya ce al'asalu shine al'asalu fi aniyatil kuffari alhillu, asali ga kwanoni na kafirai shine halacci. Asali ga kwanonin kafirai shine halacci idan ana da masaniya da najasarsu. Ka san wane lallai kafiri ne, amma kuma yana mu'amala da najasa. Kuna fahimta? Kaga yanzu wani abu ne ya bayyana daban. Fa innahu la yajuzu isti'maluha, to bai halatta ayi amfani da kwannansu. Saboda mi? Ba wai don bai halatta a yi amfani da kwanon ba, a'a, saboda wani ilimi da kake da shi na cewa yana amfani da najasa, illa ba'da gasliha, sai bayan wanke ta, ma'ana sai ka wanke wannan kwanon. Ya kamata ku lura bambancin tsakanin, kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu amfani da kwanon Ahlul kitabi sai mun yi mi? Sai mun wanke. Yana son ya gwada ma hukuncin su ko kafirai daban, ba sai an wanke ba. Saboda mi? Wannan najasa da Allah ya ambace su najasa ce, mun faɗa cewa najasa ce hissiya ko najasa ce ma'anawiyya? Najasa ce ma'anawiyya. Kuna fahimta? Ba najasa ce wadda ake lalabawa ba. Don haka aka ce in ka san asalin najasa gare su, to ba zai halatta ba sai an wanke. Li hadisi Abi Sa'alaba, saboda hadisin Abi Sa'alaba al-Khushani, Allah ya ƙara yadda da shi, yace qultu ya Rasulullah, ni ne tambayar nace ya manzo Allah, inna bi ardi qaumi ahli kitabin, mu muna ƙasar mutane ma'abuta littahi, muna ƙasar Yahudu, muna ƙasar Nasara, can muke zama. Afana akulu fi aniyatihim, muna iya cin abinci a cikin kwannansu? Qala, sai manzo Allah ya ce la takulu fiha, kakku ci a cikin kwannansu. Annabi ya hana ko bai hana ba?
Illa Allah tajidu ghayraha, sai in ba ku samu wasun su ba. Ma'ana kaf ku ci abinci cikin kwannan su sai in ba ku samu wasun su ba. In ba ku samu ba, fagasiluha summa kulu fiha. To ku wanke sannan ku ci. To maganganun manzon Allah su ko ana fahimtar su daga sahabban manzon Allah. Yanzu annabi ya ce la ta'kulu fiha illa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaf ku ci a ciki illa Allah tajidu ghairaha, sai in ba ku samu wasu ba. In ba ku samu ba, sai annabi ya ce faghsiluha, to yanzu ku wanke sannan ku yi mi, sannan ku ci. To nan yanzu afana akulu fi aniyati, kuna fahimta? Muna ci a cikin kwannan su, kaga mallakar kansu kenan. Yanzu inda wani krista zai buɗe restaurant ya zinka su rinka sayar da abinci, abincin da ake sayarwa naman kaji ne ko naman rago a hada a wani restaurant, to in ka zo wannan restaurant zaka ci abinci, hukuncin bai shahi ka ba. Na ana maganar mallakar kai ne. Kana da makwabci kirista, zaka sayi abinci, babu kwanon da zaka abin nan da zaka yi amfani da shi, yanzu nawa zaka aro nashi? To yanzu kakka yadda ka ci abinci cikin kwano ne sai ka wanke. Umarni na daga bakin manzon Allah, in ka saye baka wanke ba sai Allah ya ba ka kashi. Kuna fahimta? Amma kaga na sai suwa wanda ake amfani da shi, to ba sai ka wanke ba. Kirista na ya buɗe shago yana sayar da kwanna, in ka sawo sharaɗin bai farma ba, don yanzu ba mallaka te na ba, mallaka ka ne. Kuna fahimta? Don haka manzo Allah ce in ba ku samu wasu ba, ku wanke sannan ku ci abinci a ciki. Wa amma idza lam tu'lam najasatuha, amma idan ba a san najasar kwanon ba, ba a san najasar hesu waɗannan kafiran ba, bi an yakuna ahluha gaira ma'rufina bi mubasharatin najasa, ma'abutan kafircin kafiran ba a san su suna mubashara da najasa ba. Don shi wasu malamai suke wa malam naƙadi cewa to wai yanzu wani kahiri na abu a san yana mu'amala da najasa ba, mutumin da mafi yawan su ba sa yin tsarki. Kuna fahimta? Ba sa yin tsarki. Ai addinin musulunci shine addini na tsafta. Kawai za su zo in ma fitsari sun kai, wani bai ma da ƙara fitsarin ba, ya kamai da sutura te haka nan. Don haka wani ma shahewa yake yi. Don haka ai an san suna mu'amala da najasa. To amma in ma an samu ɗaiɗaiku wanda ba a san su da mu'amala da najasa ba, fa innahu yajuzu isti'maluha, ya halatta ayi amfani da kwanon su, li'annahu sabata anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu yana son ya gwada ma wai mi addalila ana iya amfani da kwanon kafiri, ba wani Ahlul kitabi ba, kafiri. Wato bari in yi muku gwari gwari yadda za a gane, saboda tsakani da Allah galibi abin da yasa ba mu gano mi manzon Allah suwa manzon Allah ka kafirtawa, saboda duk sadda an ka ja aya an ka faɗi kahirai sai a je hon kuffare wai su kahiran Makka. Kuna fahimta? Yanzu abin da za a baka misali, yanzu mutum na kasan shi, kai ka sani ba labari an ka baka ba, ka san yana zuwa wurin bokaye. In wani abu ya tashi yana zuwa a buga mai ƙasa, kausa jirayya bayala inkis humra. To yanzu ho baka cin abinci cikin kwano ne, bai da bambanci da Abu Jahal, mushriki na. Kuna fahimta? Akwai wani boka cikin unguwarku, magana ka ci abinci cikin kwano ne bata taso ba. Kuna fahimta? Hukunci ne guda da wa? Hukunci ne guda da Abu Jahali. In ya shiga wuta har abada, ya mutu har abada. In diyarka tana aure ne, ba mata teta ba, zaman banza na suka yi ta dawo gida. Don Allah haka muke. Mutum na an san boka na ga unguwa, maimakon mutanen unguwa su yi abgai su zo su kai ga hukuma cewa to akwai wani bom cikin unguwar mu, kahin ya tashi hukuma ta tasai, in bata tasai ba za mu tasai, sai a cewa kun kawo tashin hankali, ai yana da yanci, yana da. Wallahi bala'in boka cikin unguwa ya hi bala'in gidan giya cikin unguwa. Kuma ka'ida ta in dai Ahlus sunna wal jama'a kake, duk wanda ka san yana mu'amala da boka, komi matsayi ne, to zaka yanke kowace alaka da shi, saboda yanzu shi a addinin musulunci dan ta'adda ne, baka da kowace alaka da shi. Maganar wai yana can yana zuwa wurin bokaye ne, ai mu'amala ta hada ku, to wacce kai mu'amala da shi? A'a, in za ka yi wani abu da shi shine kai mai wa'azi. Idan bai ji wa'azi ba, to ka kaurace mai. Kuna fahimta? Ah, to yanzu kayi mai wa'azi yau, kayi mai gobe, bai bari ba, kuma ka ci gaba da zama da shi, me zai faruwa? Sai Allah ya gama ka da kai da shi, shi muku hukunci guda. Wannan yana cikin fassarar da malamai sun kawo faɗin Allah: lu'inal ladina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Kuna fahimta? Saboda mi? Ai sun yi wa'azin. Ka yi ma mutum wa'azi yau, gobe ka yi mai, jibi ka yi mai, kuma ka sake ganin ya ci gaba da wannan ɓannat, kuma ka ci gaba da zama da shi, shikenan. Haka Allah ya wa wasu ya halakar da su. Ma'ana yau ka san abu kaza bid'a ne, Mutum yana yi, ka ce mai, "Wani, ka ji tsoron Allah, abu kaza ya saba ma sunnar Manzon Allah." Ya ce, "To ayi muna addu'a dai, insha Allah za mu bari." Gobe kai mai, jibi kai mai, kuma ka ci gaba da a'a, ka yi mai wa'azi yau, sako ya kai, ka ƙara mai, sako ya kai, ya ki bari, to ayi baran-baran. To Allah haka muke. Mutum aka sani yana saƙon Allah ko yana bid'a, bid'a ma mukaffira, amma kuma sai mu yi ni muna jibinta tai muna wallahi baka da wata alaka da dan bid'a, don bai da wani matsayi gare ka illa dan banza. Magana wai ka yi wa dan bid'a ka a babu wata alaka tsakaninka da shi, yayi harka te kai harkarka. Kuma ya kamata ka sani cewa wai don Allah inda yanzu su suna iya yi ma wani wani abu, don Allah su suna barin kansu duk wani dan bid'a da annan riƙe da wata taddaha da wasu hawayi, don Allah kai da gani ne ka san mahaukaci na. Ai yana da ɗiya, yana da mata, yana da ƴan uwa. Yanzu kai kana can Allah ya baka mulki ko Allah ya baka wani kasuwanci yana tahiya, wani na can cikin wata wahala, wai shi ya riƙe ma wannan arziki. Kaga abin da aka son ka gane, Abu Jahal ya hi ka ganewa. Da yana da yadda zai yi, don Allah yana zuwa ya riƙe taddawa ya kama yi ma rubutu, ba shi ka tahowa ya zama cikin arzikin ka, kai ka zama yaro ne ba. To ya kamata ku ji tsoron Allah, duk wanda an kasancewa ba daidai yake ba, a yi mai nasiha ta hanyar da ta dace. In bai bi ba, sai ka yi mi, sai ka yi baran-baran da shi, saboda kai iyakarka ka iyar da sako, amma sa a yi aiki da saƙon aiki ne nawa? Aiki ne na Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu gane. Don haka malam yake cewa dalili a nan li'annahu sabbata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ashabahu, da sahabbai ne shi manzon Allah, akhazul ma'a lil wudu'i min mazadati imra'atin mushrika, sun amshi ruwa don arwalla ga wata salka ta wata mata mushrika. Ashe kenan malam yana son ya gwada ma ana iya amfani da kwannan su waɗanda an mushrikai ba Ahlul kitabi ba. Ga manzon Allah yayi amfani da salka ta wata mata mushrika, li'anna Allah subhanahu qad abaha lana da'ama ahlul kitabin, wato don Allah mai girma da ɗaukaka ya halatta mana abincin Ahlul kitabi, wa qad yuqaddimunahu ilaina fi awanihim, kuma suna gabatar da abincin gare mu ga kwanannakin su su kawo muna, kama da agulamun yahudiyyan nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wato yana son ya kawo ma shahid akan to wai ta yaya sahabbai suke mu'amala da Yahuda wanda an ka ce an halatta mu ci abincin su, ma'ana yankan su ko wani abu da sun kadawa. Sai ya ce kama da agulamun, kamar yadda wani yaro ya kira wani, kama da agulamun Yahudi nabiy sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wani yaro ba Yahudi ya gayyaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ala khubz sha'ir, ga wata gurasa ta sha'ir. Ku diba tawadi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittun farko da na ƙarshe. Ga wani yaro ba Yahudi sai ya gayyace shi game da wata gurasa ta sha'ir, ya gayyaci manzon Allah, wa ihalatin sanikha, da wani kice wanda har ya fara bashi, ma'ana talauci ya kai ma shi wannan ba Yahudin bai ko da abin da zai shirya wata gara da zai gayyato manzon Allah. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai don kusan shi manzon Allah zai kalli in ya je wuri kaza akwai saƙon da zai iya idawa na addini ko babu. In babu to bai ma zuwa. Duk inda ka ga manzon Allah ya zo, to akwai wani sako da yake son ya isuwa. Kun san abin da ya kwaro, yaro na wanda yake ba Yahudi ya zo mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗi la ilaha illallah, ya dibi Annabi, sai ya dibi uba ne, sai uba ne ya ce adi Abul Qasim, yi ma baban Qasim da'a. Sai ga yaro ɗaya ya faɗi kalmar shahada, yana faɗin kalmar shahada sai ya mutu. Sai manzon Allah yana cewa ina gode ma Allah da ya tsamo shi daga wuta. Ma'ana yanzu yanzu da rai ne ya aje wuta yi, amma ga kalmar shahada ya faɗa sai kuma ya yi. Amma me asalin abin da ya sa yaron ya karɓi kalmar shahada? Annabi zuwa dibi ne yayi. Kenan yanzu ana son a gwada ma me duk kuma yadda ka ga muna buɗa ma 'yan bid'a wuta, to yanzu kuma ga wani ɗan bid'a can an kwantar da shi asibiti, sai ka fahimci cewa irin wannan hali da yake ciki ana iya tsamo shi, yana iya karkatuwa ya bi sunnar Manzon Allah. Kawai sai ka sheƙa da gudu da yar jakakka da zuwa ka zo, ya an ka ya an yi list, ana son gora biyar ta jini, za a sa mai biyu gobe, biyu jibi, guda banda gobe, ana buƙatar ₦200,000 a yi mai operation. Sai ka haɗa list ɗin, sai ka aje, sai ka tahiyarka. Gobe ka koma ka ce an kawo wani abin nan, a ce ba a kawo komi ba, sai ka aje 20,000 ka ce ga sunan. Sai an gama mai aiki an yi komi, sai ka dawo gida, sai ka ce mai, wani ni gaskiya ina ganin abubuwan nan da kake yi don Allah ba su dace ba. Tsakaninku da Allah yana karɓa ko bai karɓa? Amma ka ɗage wandonka ga asawaki ga jalsatul istiraha, ka zo ka yi ta abin nan. Ashe me za a fahimta? Abinda za a fahimta shine kai hanyar da kake bi wurin ida saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ita ya dace ka bi ba.
Li'annahu sabbata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu akhadhu al-ma'a lil wudu'i min mazadati imra'atin mushrika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ruwa, kuna fahimta, don yayi arwalla da shi da sahabbai ne daga salkan wata mata mushrika. Wa li'anna Allah subhanahu qad abaha lana da'ama ahli kitab, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana abincin ahli kitab. Wa qad yuqaddimunahu ilaina fi awanihim, suna gabatar da shi zuwa gare mu a cikin kwannansu. Shine kamar yadda manzo Allah ya gayyaci wannan yaro, shine nace muku wa ihalatin sanikha, wato da kice ya hada ma manzon Allah gurasa, kuna fahimta, ta sha'ir da wani kice wanda har ya fara bashi, fa akala minha, sai manzon Allah ya ci daga ciki. Ma'ana annabi ya ci don wani sako da yake son ya isuwa na addinin musulunci. Ina ganin sai mu takaita nan. Idan muka ɗauki matsalatun rabi'a, za ku ga ɗan ƙaramin abu ne a saura, ƙila bai wuce, in ka haɗe shi duk bai wuce shahi guda ba. To idan muka yi shi, sai mu komo mu tattauna matsalolin da suke da alaƙa da babin, abin da ya kamata mu yi tarjihi, mu yi tarjihi iya abin da Allah ya sanar da mu. A sako da zan ba da shine halin da wannan ƙasa take ciki ta kai halin da sai dai mu yi ta faɗa ma Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya haɗa mu da shugabanni marasa imani, marasa tausayi. Don wallahi duk mai hankali ya san Najeriya mustaqbal nata akwai haɗari babba, ba mu da mahita illa mu koma zuwa ga Allah. Domin babu wani abu guda wanda zaka ɗauka Najeriya ka ce ana nufin gyara a kai ne. Ba a baka tsaro ba, ba a baka wuta ba, ba a baka ruwa ba, harkokin lafiya sun lalace, gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro ma mutane haraji da ƙarfi da yaji, bankuna sun danƙara ma Najeriya bashin da ba a yanzu duk kuɗin Najeriya da kun ga yana yawo ana bi ne bashi. Bashi kuma na zalunci, azzalumai sun gina kawunansu, kuma irin waɗangana aka wa jiniya muna cewa Allah shi tsare su. Tsakaninku da Allah, wannan mun ma yadda cewa Allah bai yarda da zalunci ba. Ai in ka yadda Allah bai zalunci, bai yarda da zalunci ba, babu wani azzalumi da zaka cewa Allah ya tsare shi. Don ko ka ce Allah ya tsare azzalumi, Allah ba zai tsare azzalumi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakkumanci hadisin Aisha, bakan dana hadisin da manzon Allah yake cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin al'umma ta na wani abu ya tsananta gare su, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya ce ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin al'umma ta na wani abu ya sauƙaƙa gare su, ya Allah ka sauƙaƙa gare shi. Addu'ar manzon Allah, Allah yana karɓa ko bai karɓa? In mun koyi da manzon Allah mun yi kuskure? Ya Allah, muna roƙonka Allah, kana gani ga Najeriya nan wasu sun ƙaƙaba muna da gangan, sun jaye muna tallafin mai hetur don su je wa ƙasa cikin bala'i. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan lamari, Allah ka isa ma mutanen Najeriya gare shi. Ya Allah, duk wanda an ka shirya da shi don a ƙara kuɗin NEPA, ya Allah, kowane na Allah, in mulki gare Allah ka amshi mulkin, in kuɗi gare Allah ka amshi kuɗin. Ya Allah, duk wanda ya sauƙaƙa wa mutanen Najeriya, Allah ka sauƙaƙa mai. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku dibi hadisin Abi Maryam al-Azdi, ya zo wurin Mu'awiya yana amirul mu'minin, lokacin yana sarkin mu'minai, amma tare da haka ya kwada mai da kunne na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana. Annabi yake cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina fa hatajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina, duk wanda Allah ya jibinta ba wani abu na al'amarin musulmi, Allah ya baka wata kujera, wani mukami wanda an ka jibinta mai, wanda duk Allah ya ba wannan, fa hata jaba duna hajatihim, yasa shamaki tsakanin bukatarsu. Malamai suka ce haja a nan buƙata wadda ba ta dolin rayuwa ba, kamar a ce mi, kamar irin NEPA. Kaga kana iya rayuwa babu NEPA, amma rashin NEPA zai haifar da tattalin arzikin ku ya ruguje, kamfunan ku ba a samun abubuwa da za ku ci gaba wanda za ku rayu. Manzo Allah ya ce to fa hata jaba duna hajatihim wa khallatihim, da buƙata ta dolin rayuwa, kamar mi, kamar ruwan sha, kamar abinci, da gangan an hana a shigo da abinci Najeriya. Sannan munan cikin Najeriya ba mu iya noma abinci, ga ruwa, albarkatun ruwa Allah ya ba mu, amma 'yan ta'adda sun hana mi, sun hana a yi noman. Kullum abin da gwamnatoci kai muna ƙarya. Wa faqarihim, da talaucinsu, suna da bukatoci. Jama'a, talakawan Najeriya na da bukatoci ko ba su da? Amma tsakaninku da Allah, talaucin da aga Najeriya talauci na da Allah ya saukar? A ba talauci na da Allah ya saukar ba, da gangan wasu sun ka riƙe tattalin arzikin ƙasa suna kewaya shi Tsakaninsu. To manzo Allah ya ce ihtajaballahu duna hajatihi, Allah ka sa shamaki tsakanin buƙata ce wadda ba ta dole rayuwa ba, wa khallatihi, Allah ka sa shamaki tsakani ne da buƙata ce wadda a dole rayuwa, wa faqrihi yawmal qiyama, da talauci ne buƙatar da duk agare, ma'ana Allah ka sa shamaki tsakani ne da ita ranar alkiyama. Annabi yayi addu'a ko bai yi addu'a ba? To abin da zai baku mamaki, ku dibi zalunci, wai yanzu kuna ganin yara da an ka ɗauka, wai yaran huɗu ba su ko kai shekara 18 ba. Yanzu a dokanci Najeriya, yaron da bai kai shekara 18 ba yana da doka? Bai da doka. To amma tare da haka yaro sama da 70 da wani abu ba su ko balaga ba, an ƙaƙaba musu bala'i, an kama su, an kai su gidan yari, an wahal da su. Wai mi Allah su? Wai sun daga tutar wata ƙasa, wai sun daga tutar wata. Tsakaninku da Allah, kudancin Najeriya so nawa wasu na daga tutar wata ƙasa? Ni an kai musu saboda yan gata na. To arewacin Najeriya fa, ga su Bello Turji nan yau, duk wanda a jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja ya san babu wata tuta daga tashi in ba ta su Bello Turji ba. Ina sojojin Najeriya, ina jami'an tsaron Najeriya waɗanda ka zuwa su kamo yara 'yan ƙanana su kai su kotu, suna busa hanci, suna cewa sun saba ma doka ta ƙasa? Mu su Bello Turji muka son ku kamo. Kuma wallahi duk jami'in tsaron Najeriya, abubuwan da su Bello Turji kai sun kasan mai girma. Don haka talakawa na nan na yi muku addu'a, ya Allah, duk wanda adda hannu ga abin da su Bello Turji kai muna, ya Allah ka haɗa shi da su Bello Turji. Ya Allah ka gwada muna baya gare shi kowane na. Allah kana gani ga 'yan ta'addana an ƙyale su, Allah ka sani wasu sun kaɗan mai musu gindi. Ya Allah, duk wanda adda alaka da su, Allah ka kare shi, Allah ka gwada mana shi ga hili. Kuma wallahi ku kun sani wasu sun kaɗan mai masu Bello Turji gindi da masu kariyar su, ai a kira su a zauna da su, ai laihi an kai musu. Tsakaninku da Allah, don mai cewa laihi an kai musu bai ci amana al'umma ba? Don shi an ka samu miyagu cikin gwamnatin Bola Tinubu sun kai ta makirci, sun ka nuna mai aje a yi sulhu da su, a zauna da su, a ba su kuɗi, a yi kaza. Duk wanda kun ka sani dan ta'adda arewacin Najeriya da kun gane, ku halbe munafikin Allah. In mutum ya ce muku ai Bello Turji ya dawo gari, ku ce ya kawo uwa tai, ai mata abin da Bello Turji ya wa uwayen mutane. Mu wallahi tsakaninmu da yan ta'adda, yan bindiga, babu wata alaka illa mi mun yi baram-baram da su. Kuma kullum abin da muka fata, Allah ya gwada mana gawawwakin su. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah, talakawan Najeriya da a cikin wani hali, Allah ka kawo musu sauƙi. Wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale, Allah kai ɗaya ka iya walwale wannan ƙalubale, Allah ka walwale mana wannan ƙalubale. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.